Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka ta kafofi daban-daban don gabatar da tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 19 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi kyawawan addu'o'inmu, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, ya haɗa mu cikin aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan annoba da aka samu kai a cikinta, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Waɗanda suka rasu dalilinta Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke raye suka kamu da ita Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda ba su kamu ba kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kare mu gaba ɗaya, kuma dukkaninmu Allah ta'ala ya sa ta zama rahama ne gare mu ba azaba ba. A gabanin karatu babu laifi mu tunatar da 'yan uwa cewa fa muna dab da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, kwanaki da suke masu falala, kwanaki da suke masu albarka, darare guda 9 ko guda 10 waɗanda babu wasu darare a duniya da suka kai su daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki ne da ke ɗauke da dare guda ɗaya wanda yake idan mutum ya dace ya yi ibada ya fi dukkanin ibada da zai yi na sama da shekara 83 da babu wannan dare a ciki. Dare ne guda ɗaya da ya fi sauran watanni kamar guda 1000 na duniya. Kwanaki ne masu albarka ga duk wanda ya dace da daren ya yi ibada, an gafarta masa dukkan abin da ya gabata na kurakuransa. Kwanaki ne waɗanda in sun shigo fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya yin bacci tsakanin sallan isha da asuba, yakan ɗaura bantansa, yakan nisanci iyalansa, sannan kuma yakan tsaya tukuru wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan kwanaki. Kwanaki ne da a dararen ake buƙatar mu yawaita yin addu'a da Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anna ko fa'afu anni, fa'afu anna ka mana afuwa, fa'afu anni ka min afuwa. Ana sha'awar mu yawaita karanta wannan musamman a darare da suke wutiri, daren 21, 23, 25, 27, 29. Sannan mu gane kuma a ƙa'ida a kwanakin ana irga darare, akan fara dare yakan riga rana zuwa, kamar yadda muka saba yin bayani, sai an yi daren 21 sai a yi wunin 21. In an yi daren 22 a yi wunin 22. Wannan bayani kusan kowace shekara na yi ta amsa tambaya a kansa. So a taƙaice waɗannan kwanaki ne wanda suke masu albarka da muke kirdado, muke neman dare na Lailatul Qadr, dare da yake mai Allah ta'ala yake kaddara abin da zai faru a duniya na shekara guda daga daren Lailatul Qadri zuwa wani dare na Lailatul Qadri. A wannan shekara tsakani Allah ta'ala zai kaddara wa kowa arzikinsa har zuwa shekara mai zuwa idan yana raye, wanda Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan wannan koda cikin suratul Dukhan aya ta 3, ta 4, ta 5, da Allah ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. So a wannan dare ake raba arziki. Duk mai buƙata ya roki alherin lahira da duniya, to a same shi a daren yana ibada. Musamman mu dage duka kwanakin mu yi ibada a ciki. Dare ne da Allah ta'ala ya saukar da sura sukutun da guda a kai. Dalilin mai don ya bayyana mana albarka. Suratul Qadr daga aya ta farko har zuwa aya ta 5 akan wannan dare ke magana gaba ɗaya. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr har zuwa salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan ayoyin gaba ɗayan su Allah ta'ala da surar ta sauka ne don bayyana wannan dare din. Watan Ramadana jami'a ce ta musulunci da ake tarbiyyantar da mu bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ake karantar da mu kamewa daga ci da sha da mu'amala ta aure a wasu lokuta masu tsawo. Watan Ramadana wuri ne da ake karantar da mu ƙiyamun laili. Wata ce jami'a ce da ake karantar da mu ciyarwa fi sabilillahi. Jami'a ce da ake karantar da mu kiyaye gani da ji da kunne yadda ya dace. Watan Ramadana jami'a ce da ake mana tarbiyya da za ta ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai asara shine wanda Ramadan ta wuce gaba ɗayanta, waɗannan ayyukan tana wucewa sai ya ajiye ta, ya ajiye su gaba ɗaya. Ya ajiye ƙiyamun laili, ya ajiye yin azumin nafila, ya ajiye ciyarwa fi sabilillahi, ya ajiye kame gabansa, ido da ji da gani da kuma baki. Maimakon ya ci gaba da kamewa sai koma yadda aka saba. To wannan ita ce ƙololuwar asara. Nasiha ta gare mu, mu yi tanadi a waɗannan sauran kwanakin. Duk inda muke da khalal, muke da wani kasawa, to mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara. Bayan Ramadana mu yi ƙoƙarin tabbatuwa akan bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya datar da mu zuwa ga tsayawa a daren Alƙadar. Allah ta'ala ya amshi addu'o'inmu, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu. Kuma iya da kyau mu karantar da yara ƙanana yin ibada a wannan dare ɗin, ko a waɗannan darare guda 10. Yara su tashi, wani ya minti 30, wani awa 1, wani awa 2, wani awa 3, kowa gwargwadon yadda zai iya. Kuma a fara sabar musu da kaɗan kaɗan don su iya su riƙa koya suna togewa a kai. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Na'am, sai kuma tambayoyi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifan malam, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka tare da alaramma, amin ya hayyu ya qayyum. Muna godiya duka. Don Allah malam, ina da tambayoyi biyu. Na farko, menene barzakh? Na biyu kuma, mecece rayuwar barzakh? To barzakh, abin da ake nufi da barzakh ita ce wani zango. Ma'anan barzakh shine zango na wanda ya bar duniya bai je lahira ba. Yanzu duk wanda ya bar duniya yana on transit. Wannan transit da ake gabanin a wuce lahira, to sunansa barzakh. Shine Allah ta'ala ya kira sunansa a Qur'ani, suratul Mu'minun, da cewa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. A cikin suratul Mu'minun, aya ta ƙarshen aya ta 100, Allah ta'ala ya ce wa min wara'ihim, baya gare su kuma akwai barzakh. Bi ma'ana za su zauna a barzakh ila yawmi yub'athuna, a nan za su yi transit har zuwa ranar tashin kiyama, ran da za a tashe su. So da haka ma'anan albarzakh shine transit, inda muke yadda zango bayan mutum ya bar duniya gabanin ya je lahira. Yanzu duk wanda ya rasu yana barzakh, yana jiran mu. Sai mun kare gaba ɗaya sai mu taru a barzakh.
Waɗanda kuma aka ba su a baya a duniya marasa imani, akan su a yi tashin kiyama. In aka yi tashin kiyama, to na barzakh kuma sai a wuce da su, su kuma filin kiyama. So da aka yanzu duk wanda ya rasu daga shekara miliyan ana barzakh, ko sama da haka ko ƙasa da haka, ana can ana taruwa. Sannan na biyu, magana akan shine menene rayuwar barzakh. Rayuwa hayatun barzakhiyya ita ce asalinta rayuwa ce ta gaibi. Rayuwar barzakh gaibi ne, haƙiƙanin yaya take gudana Allah ta'ala kaɗai shi ya sani. Amma abu ɗaya da ya bayyana shine mutumin ƙwarai in yana barzakh, tun daga barzakh yake fara samun guzurin aljanna. Mutumin banza tun daga barzakh ake fara kawo masa azabar wuta tun bai je lahira din ba. So da haka ita rayuwar barzakh, in aka ce maka duniya ce ko lahira, sai a ce ita ɓangaren rayuwar lahira ne, amma ba a je filin kiyama ba. Wato ta fi kusa, saboda me? Duk wanda ke barzakh ba zai taɓa yiwa ya dawo duniya ba, amma zai wuce lahira. Na ɗaya. Na biyu, yadda rayuwar kiyama take gaibi, to ta barzakh ita ma gaibi ce. So kula ga wannan, tunda mutum ya rasu, daga ya rasu kullum man mata qamat qiyamatu. Mutum na rasuwa, daga nan an fara bin ainihin formalities da instructions da kuma modalities ɗin kiyamarsa. Daga nan ake fara shirye-shirye, kuma daga nan mutum yake gane shi aljanna zai je ko wuta zai je, saboda a barzakh akwai ni'ima, akwai azaba, amma ba a je filin kiyama ma an yi hisabi ba. Misali da ke bayyana rayuwar barzakh da malamai ke bayyana wa alhaya albarzakhiyya shine yadda Allah ta'ala hakaito mana labarin Fir'auna da mutanensa, kamar yadda ya faɗa: annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan zai zama cikin Suratu Ghafir, aya ta 46. Allah ta'ala yake cewa annaru, ita wuta, yu'raduna alaiha, ko ita wuta ake bijirowa a rayuwarsu ta barzakh din kenan, gawa ga 'yan wuta, ghuduwan wa ashiya, safiya da maraice. Kaga ana ba su azabar wuta, amma sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, ran da kuma za a yi tashin kiyama, za a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, iyalan Fir'auna su shiga cikin azaba. Muminai da suka yi ko suka yi shahada suke barzakh, su ne Allah ta'ala ce kada a ce musu amwat ne. Me dalili? Saboda rayuwa ce suke ciki ta ni'ima a cikin barzakh. Ɗin mutum mai imani ne, kamar yadda hadisin Albara bin Azib radiyallahu anhu at-tawil da ke cikin koda a Ahkamul Jana'iz, riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na 1111, ya bayyana mana cewa wanda yake barzakh din mai imani ne, za a kawo masa shimfiɗin aljanna, za a kawo masa 'ya'yan marmarin aljanna, za a kawo masa kayan shan aljanna, har da kansa zai ce: "Rabbi aqimisa, Allah ai tashin kiyama mana." So daga ya ga ni'imar, so yake ayi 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 kiyama, ayi kawai, a tashi kawai. Saboda me? Tun da yanzu ana kawo masa kaɗan, to ya je inda zai samu kawai babu iyaka. Kuma zai ga wata halitta ta zo masa da siffa mai kyau a rayuwar barzakh din. Mutum zai ce: "Man anta bi wajhika alladhi jita bil khair? Wane ne kai da ka zo da fiska ta alkhairi?" Sai ce: "Ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai." Mutum sai ta sha'awar aiki ba. Shi kuma mutumin banza, aikinsa zai zo masa da mummunar siffa ce, kuma ya ci gaba da masa azaba shi aikin nasa. So da haka rayuwa barzakhiyya na farko rayuwa ce ta gaibi, na biyu rayuwa ce da ake ga sakamakon aiki tun ba a je filin kiyama ba, na uku kuma transit ne, an bar duniya ba a wuce kiyama ba, ana jira gabanin aje a taru a wuce. Kamar yadda mun faɗa ran da muna tafsiri shine kuma babu wanda ya je can ya dawo, babu wanda ya je can ya mana wasiƙa, babu wanda ya je ya bugo telefon, babu wanda ya je ya yi email, babu wanda ya je aka yi gumurzu da shi ya juyo aka ce shi fa ya dawo, babu wanda ya je ya dabara ya dawo, babu wanda ya je can ya musu kuka ya dawo, babu wanda ya je tsara su ya dawo, ba wanda ya je iya dariya ya dawo, babu wanda ya je ba su kuɗi ya dawo, babu wanda ya je burge su da ibada ya dawo, babu wanda ya je nuna kafircinsa ya dawo. Ko me mutum ya taka, akwai wani wanda ya fi shi ko suka fi sun je can, amma shiru kake ji. To maganar babba ce. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. Wannan ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
Ya kuma jikan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, ina haihuwa kusa da juna. Don Allah malam, zan iya aiki da maganin da zai bani tazarar haihuwa, child spacing, ba tare da izinin mijina ba, ko kuma bai halatta ba? A magana mafi inganci, ba tare da izinin miji ba bai halatta ba. Akwai fatawa ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi a cikin Fatawal Mar'al Muslima a juz'i na 2, namba na 556, da yake cewa yuhramu alal mar'a, ana haramta wa mace, akhadhu al-hubub liman al-haml, ɗaukan ƙwayoyin da ke hana ɗaukan ciki, biduni izini zawjiha, ba tare da izinin mijinta ba. Kamar yadda malamai suka ce shi ma ana haramtar masa yin azalo da iyalinsa ba tare da izininta ba, shi ma kuma bai halatta yi ba. Wato abin da malai fada shine, a ƙa'ida na yin ciki ko rashin samun haihuwa ko wani abu, in akwai buƙatan yin tazara ko rashin yin tazara, ƙa'ida wannan ana yin yarjejeniya tsakanin miji da mata ne. Shi miji bai da ikon da zai yi aiki da wani tsari na ba da tazarar haihuwa ba tare da yardar iyali ba. Haka ita iyali ba ta da iko ba tare da izinin miji ba. Haka har yin azalo ko aiki da wani abu na condom da ake yi, duk waɗannan a ƙa'ida shari'a ba ta yadda miji ba sai da yardar mata. Kamar yadda kuma ba a yadda ita a ɓoye bai sani ba ta yi aiki da wani abun da zai hana ta ɗaukan juna biyu, ta ɓoye masa ba ta so sani. Wannan wani abu ne da ƙa'ida sai an samu taradi, kamar yadda muka ce an taradi min huma a baya, wata shawurin, kamar yadda aka faɗa a cikin shika. To wannan ya shigo hatta a cikin al'amarin ɗaukan ciki ko abin da ya kama da wannan. Wannan bai wuce kwana 2 ko 3 muka yi tafsirin nan ba muka yi magana a kai. Iya daga cikin masail da miji bai ba da umarni ko mace ta ce ni zan yi ko bai yadda ba. So ake a zo a zauna a ga menene fa'idodi da illar abu. Kuma na farko, me dalili? In akwai dalili na tarbiyya ko dalili na kiwon lafiya, wanne na halatta a ba da tazarar haihuwa. Amma ba a so mutum ya ɗauka dalilin yana tsoron talauci. In a dalilin tsoron talauci ne, to a nan kuma an bar hanya, saboda arziki daga wurin Allah subhanahu wata'ala yake. Amma saboda wahalar tarbiyya ko lafiyar uwa ko lafiyar 'ya'ya ko wani abun da ya kama da wannan, wannan dalili ne da malamai suka ce ana iya tanzimul usra, ana iya yin child spacing. So da haka ba za ki ba izininsa ba, sai ki ba shi dalilanki masu ƙarfi. Shi ma idan ya buƙata sai baki dalilai masu ƙarfi. Idan Allah ta'ala duka biyu muke nufi, a koyaushe za a samu yin ittifaki, a samu matsaya ɗaya da kowa zai yarda da ita. In kika ga ba a samu matsaya ɗaya ba, ko ka ga ba a samu matsaya ɗaya ba, to ba Allah ake nufi ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon nufansa a cikin dukkan abin da za mu aikata na alheri. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Aran ma ina muka tsaya? Za mu tashi darasi na 19 watan Ramadan, hijira shekara ta 1441. Na za tashi?
234.
230 da huɗu. Oke, jiya muna yin ayar ba a kammala ba ko? Mun tsaya jiya a tsakiyar aya ta 234 a Suratul Baqara. Insha Allah yau za mu tashi akai. Tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. وأن تعفوا أقرب للتقوى. ولا تنسوا الفضل بينكم. إن الله بما تعملون بصير.
Jazakumullahu khaira. Walladina, waɗanda, yutawaffawna minkum, ake ɗaukar rayukansu a cikinku, wa yadharuna azwajan, suke barin matansu na aure a baya, yatarabbasna, suna jinkiri su yi dako, bi anfusihinna, da kawunansu, arba'ata ashhurin, tsawon wata 4, wa ashara, da kwana 10. Fa'iza balagna ajalahunna, idan sun kai zuwa ga ajalinsu, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata na kawunansu, bil ma'arufi, da kyautatawa. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun, iya da cikakken ilimi na ayyukan ku, kuma mai ba da labari ne akan wannan. Wannan aya ce akan ta muka yi karatu ko rabinta, mun fassara rabin aya din mun tsaya saboda yanayi na lokaci. Yau da ikon Allah za mu tashi akan fa'iza balaghna ajalahunna. Jiya karatunmu shine akan matar da mijinta ya rasu, cewa tana yin taqaba, wato iddatul wafat, wato idda na tsawon idda na rasuwa shine wata 4 da kwana 10. Sai dai mace mai juna biyu Allah ta'ala ya sa ta a cikin hukuncin wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Ka wani ɓangaren aya na ta 4 a cikin suratul talaq, Allah ta'ala yake cewa wanda suke da juna biyu ajalin iddansu shine su haifi abin da ke cikinsu. Don haka idan mace mijinta ya rasu tana da ciki, ba za ta yi wata 4 da kwana 10 ba, kammala iddan da shine haihuwa. Idan ya rasu da sati ta haihu, ta kammala ta gaba. Idan rasuwansa da wata 1 ne, ta kammala. In rasuwansa da wata 6 ne, ta kammala. Lokacin da ta haihu shine ƙarshen takaba ɗinta. Kuma mun yi magana akan ladubba da ake buƙata mace mai takaba ta kiyaye, shine na farko son zaman gida, ba a so ta fita sai da darura, kamar zuwa asibiti ko wani fita kai yaro asibiti ko sayo wani abu in ba ta da mai sayo mata, ko kuma neman abinci in ba ta da mai ba ta abinci. Waɗannan halaye na dole suna iya sa mace ta fita. Na biyu kuma ana so mace ta kaucewa yawan yin ado, kamar sanya sarƙoƙi, a'a warware ne, a'a ɗan kunne na kaza, duk waɗannan ana so a kauce. Na uku, ba a buƙatar da sanya kwalli ko da idanta, sai dai idan akwai buƙatar sa kwalli a matsayin magani ido yana ciwo. Sannan ba a sanya turare sai dai in ya zo kusa da lokacin al'adanta, tana iya sawa don ɗauke hamami idan Allah ya sa akwai hamami a cikin wannan nan. A waɗannan halaye irin na zarura shine shari'a ta amince da tana iya yin ado, amma koma bayan nan zama take. Kuma a wannan zama ana so ta shagalta da ambaton Allah subhanahu wata'ala, ta yi wani abin da zai amfane ta ko ya kusantar da ita zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a ɓangaren imaninta, ta kuma kyautata ƙoƙarin sakamakonta a lahira. Mafhum?
Tayyib. So da haka wannan mai al'ada ita ba ta yin wata 4 da kwana 10, koma bayan ta sauran haka za su yi. Wacce mijinta ya bata babu labari za ta zauna ta yi daku har sai lokacin da alkali ya yi tsammanin an cire tsammanin dawowansa. To daga lokacin sai ce to ki fara takaba yau. In alkali ya bata date ta fara, shikenan insha Allah ta'ala ran da ta wata 4 da kwana 10 ta kammala. Idan kuma tana cikin takaba din alkali ya yanke hukunci, ta zauna ta yi jiran shekara ɗaya, mijinta ya fita tun a cikin watan Safar shekara ta 1440 bai dawo ba, sai ta je wajen alkali bayan Safar ta yi na shekara ta 1441, sai ce to a yanzu ki fara takaba. Sai ta fara, ta yi wata ɗaya sai aka ji ai tun baran da mijin ya tafi ya riga ya rasu tun a wannan watan. To wannan automatically ta kammala iddan, ta kammala takaba. Saboda mai lokacin da date ɗin rasuwan ya bayyana wata 4 da kwana 10 sun wuce. So ita kuma idda ta takaba automatic ne. So da inda ya riga ya rasu, to ko ba ta sani ba, automatically ta riga ta fara takabanta ba sai ta sani ba. Idan kuma bai bayyana ba sai ta bi ka'idan alkali. In kuma tana cikin lokacin jira shekara guda bai bayyana ba, alkali ce ki kara haƙuri, bari mu ba shekara ɗaya da rabi, in bai zo ba sai ki fara takaba. Bayan shekara ɗaya sai aka samu labarin ai ya rasu shekara ɗaya da ya wuce, shikenan ta kammala takaba. Ta ma kammala takaban wata 6 da yan kai ko wata 5 da yan kai da suka wuce ba ta sani ba, ko ma wata 6 da yan kai da suka wuce ko ma 7 da yan kai, wata 7 da yan kai ta kammala takaba ba ta sani ba. So da aka ka'ida shi takaba is automatic. Da zarar miji ya rasu ko date ya bayyana sai a duba yaushe ya rasu, wata 5 da ya wuce, ba ta da ciki, eh, ta gaban ta wata 4 da kwana 10, eh, to ai ta riga ta kammala tun da watan sa 5 da rasuwa. To a lokacin da mata ke takaba, Allah ta'ala ce fa idza balagna ajalahunna, idan suka zo kan ajalin su yayi. Na'am, menene ajalin su? Shine sun kammala takaba wata 4 da kwana 10. In kuma a rasuwa a shika uku ne misali, kuma tana jini, shikenan ta yi jini ukunta ko abin da ya kama da wannan. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun zo ƙarshen, an ce ajal shine ƙarshen abu. Fala junaha alaikum ay la isma alaikum. Su wa kenan? Su ne auliya na mata. Duk mace ba ta zama da ƙashin kanta sai tana da waliyi. To shi waliyin da ke kula da ita, kamar yadda hadisi ya ce ko aure ne la nikaha illa bi wali a cikin sahiha hadisi 250. To shi waliyin ake yi wa magana wanda ke kula da ita, in ma ya zama ko wani babanta ko wani babbanta ko wani kawunta ko wani kaninta, kai ɗanta ma na iya zama waliyin mace. Ɗan da ta haifa idan ya kai Munzali, ya kai matsayin da shari'a ta hau kansa, to yana iya zama waliyin mahaifiyarsa. Mafhum? Tayyib. To waɗanda suke a matsayin an sa su waliyai, wani lokaci alƙali na iya zama waliyi, liman na iya zama waliyi, ɗan uwa na iya zama waliyi. Wani lokaci zama ne na juna yayi daɗi zai iya zama waliyi. So automatically akwai matsalan walitantaka, liman na iya zama kuma alƙali na iya zama ya ce to ni ne waliyin wance. So hukuncin da ya ga dama a kanta kuma yayi. So a lokacin in sun kai ajalin, bi ma'ana sun kammala idda, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku bayan wata 4 da kwana 10 nan, fi ma cikin abin da fa'alna suka aikata fi anfusihinna na kawunansu bil ma'arufi da kyautatawa. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ke cewa aya tana nufin bayan kammala takaban wata 4 da kwana 10, ko kuma mai ciki ta haihu, ko kuma wanda aka mata shika ɗaya ko biyu ta kammala iddanta, ko aka mata shika uku na babu kome ta kammala idda, to an ba su dama su dawo su ci gaba da yin ado yadda suka saba. Bi ma'ana ado irin wanda shari'a ta yadda da shi a kuma wurin da shari'a ta yadda da shi. Saboda akwai ababe guda uku. Na farko akwai abin da ake cewa annazafa. Na biyu akwai abin da ake cewa attajammul. Na uku akwai abin da ake cewa attazayyun. Shi annazafa shine tsarki, mutum ya tabbatar yayi wanka, babu dauda a jikinsa, babu kaza, wannan namiji ne ko na mace ce. Na biyu akwai attajammul. Attajammul shine mutum yayi a fito abin da zai sa yayi kyau. Shine mutum ya zama ko ya saka wani agogonsa mai ɗan kyau haka, ko mutum ya ɗan shafa mai a jikinsa haka, ko wani abin da ya kama da haka. Sannan mutum ya sa kaya wankakku masu kyau, ya duba wani yadi mai inganci an ɗinka masa, in ƙananan kaya ne ya saka dogon wando da riga masu kyau, to wannan shi ake cewa attajammul. Sai kuma akwai abin da ake ce attazayyun ko zinatun. Shi kuma shine wanda ya fi keɓantuwa da mata. Shine akwai sanya sarƙa, Ɗan kunnen shi ma wani mai ɗan tsawo, mai ado kala-kala. Wani lokacin ma har wuya ma ana sa mata wata irin sarƙa ta daban, a hannu ma a saka wani warwaro a sa na daban, shi agogon ma wani irin kala daban, wani lokaci har a kafa ana yin ado. So waɗannan kuma su ne attazayyun. Sarƙar gwalagwale ne, a ɗan kunnen gwalagwale ne misali, ga waɗanda suke da fatawa ko fahimtar halascin sawa. Don ita ba matsala ce khilafiya, mun duba Adabuz Zifaf na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ta'ala. So kaga at-tazayyun kenan. To asali annazafa ya halatta ga namiji da mace, balma wajibi ne tsarki, mu tsarkake mu yi wanka. Akwai na ibada kamar wankan juma'a, wankan janaba da makamantansu, kaga suna kaiwa matsayin wajibi. Akwai attajammul, shine mutum ya wanke kayansa ya saka ya fito kamar yadda aran ma yayi. Wannan sunansa attajammul, daidai ne, namiji na yi, mace na yi, sai dai na maza yakan ɗara namu a wurin. Sai attazayyun, zina, wannan mafiya yawa kashi 90 na mata ne, in namiji na da shi bai wuce kashi 10 ba in ya kai. Sai kaga kai wani lokaci agogon ma ka manta ba ka sa ba, amma ita mace ba za ta manta ba. In ta zo zina kuma sai ta kai awa 1 a jikin miro ba ta gama ba, kai kuma wanda aka ce ka yi a wurin awa 1 an haɗa ka da aiki. To abin da ayat take nufi shine babu laifi gare ku ku waliyansu in sun kammala idda ku bari su riƙa yin wannan zina din nasu. Shi ne kaga su yi annazafa, ta shiga ta yi wanka ta yi awa 1, ta zo ta yi attajammul, kayanta an wanke an goge, ɗinkin ma wani kala daban-daban, wata kaga ɗinkin da kasan za ta tashi sama. Na uku akwai zina, sai ta zo jikin miro, sarkar ba an sa sai an duba a miro, ɗan kunnen sai an yi, shafa jambaki kaɗai da sanya kwalli a ido sai ta yi awa guda a jikin miro. Kai kuma in aka ce kai minti 10 a wurin aiki ne, kai kana rayuwa a ɗakin da ba madubi, macen kace ta zauna ba madubi ta haɗu da aiki. To shine babu laifi ku bari su yi. Me dalili? Su mata dukkan halittar da Allah yi wa ya mace kashi 99 cikin 100 suna buƙatar su ƙara da wannan me, da wannan ado da zina da fanta-fanta. Shi yasa da Allah ta'ala ya kira ladubba na mu'amala tsakanin maza da mata, a maza ba za ka ga yawanci yana kiran kai tsaye zina ba, sai dai in ya haɗa maza da mata a matsayin banu adama. Amma in zai kira mu maza ne kaɗai ya kira mata, yakan iya kai zina ga mata ba tare da sai ya kira maza ba tukunna. Aran ma kana da misali?
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin suratul Nur aya ta 30 da kuma ta 31. Ba zai mu fassara duka ba, sai dai mu ɗauki iya muhallu shahid na ayoyi guda biyu da aran ma ya kawo mana. A ɓangaren maza Allah ta'ala ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim.
Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah ta'ala ya ce a ce wa muminai su rintsa ganinsu, su kiyaye al'aurarsu, amma haka bai maganin zina ba. Sai ce Allah ta'ala yana da cikakken ilimi akan ayyukan da suke aikatawa, duk abin da suke san'antarwa. Aya ta 31 sai ya kira mata, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, sai ya kara da wala yubdina zinatahunna. Saboda me? Kada mata su bayyana adon su, zina, ƙawata su. Me dalili? Saboda ba ka raba mace da ado. Mu da aka zo maganar musu aka yi maganar rintsa gani da kiyaye al'aura, amma mata sai aka yi maganar rintsa gani da kiyaye al'aura da kuma me? Da kada su bayyana adon. Ba a ce kada su yi wasu, aka ce wala yubdina, kada su bayyanar ga wanda bai dace ya gani ba. Don akwai wanda in ya gani fitina ne, akwai wanda kuma ya halatta ya gani. Mafhum? Tayyib. Muhallu shahid a nan, kaga Allah ya keɓance mata da ado a cikin me? A cikin abin da in sun yi za su ɓoye. Saboda me? Saboda su ba ka raba su da ado. Duk inda ka ce matan da suke zama ba make-up, babu ɗaure-ɗaure, kuma kaga kyansu ya bayyana, ba su wuce kashi 1 ko 2 cikin 100 ba. Amma kashi 97 ko da 8 cikin 100 na mata suna sha'awar wannan, ko da suna da kyau, in suka yi adon kyan yana ƙara bayyana, ko da ga mai gida ne. In kuma wanda yake neman su da aure ne ya zo ga wannan kyan, in ma aka ce a ɗaura auren shekara mai zuwa, sai ce a'a, ai a wannan watan da Allah an sha ruwa mai za a jira ne. Ai malamai sun yi bayani cewa ai duk aikin alheri gaggautawa ake. Menene dalili? Saboda ta yi fanti-fanti ta burge shi. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mace, in suka yi adon suka yi dukkan su sai kyan ya ƙara bayyana. Kaga shi yasa aka ce ko matar da ka saki in zaka sallame ta kai me? Ka kyautata mata. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, zai ce haqqan 'alal muttaqin. Anan Bakara ayat 241. A ba su kyautatawa, a musu ihsani. Saboda me? Saboda zawarcin da za ta tana buƙatar wasu abubuwa na ado da za ta iya jan hankalin wanda ke bukatanta da aure a cikin gaggawa ya aure ta. Kuma yanayin halittansu haka yake. To shi sa a lokacin aka ce in ta kammala idda, da tana ta gaba an hana ta ado, an hana da sa turare, an hana sa kwalli sai duka da darura, an hana sanya kaya da suke rinannu ko masu ado. To yanzu duk an sauwaƙe mata, ta saka kayanta masu kyau, ta saka kwallinta, ta sa turarenta a gida. In za ta fita kuma ba a bata iko a nan ma za ta haɗu da mazan da bai halatta su ji wannan wanda suke ba muharramanta ba. So waɗannan laduba kaga kenan sai a kiyaye su. Bayan me? Bayan an kammala ta gaba sai a kiyaye abubuwan da aka hana yanzu sun halatta. To shine ake gaya waliyan, saboda wali ke kula da ita. A karki kaza, a karki kaza, a ki kaza, saboda ba a barin mace a ka'ida ba a kula da ita, saboda addini ya ba wa mace daraja. So ita ba a barin ta kara zube kamar yadda ainihin kadangare ke yawo a hanya. Ana so a samu wani mutum saboda respect da ake da shi for her da zai riƙa kula da ita a matsayin guardian ɗinta. Ko da ɗan cikinta da in ya kai yana iya zama guardian ɗin mace. Saboda me? Saboda addini yana kamba mata, yana kimanta ta. Mafhum? Tayyib. Don haka kada ku hana su fi ma fa'alna fi anfusihinna, ci abin da suka aikata na kawunan su, bil ma'rufi, a nan da kyautatawa. Ma'rufi shine da bin ka'idodi na shari'a a wurin, da abin da aka sani a cikin urufi cewa ya halatta a yi, kuma urufin bai saba wa shari'a ba. So shi yasa ba a hana mace ado in ta kammala takaba. Kuma al'adar maza na cewa ana gudan mai takaba babu dalili. Da wani aka ce ta aure wani ya rasu, to na biyu idan ya zo shi sai a ce kai mijinta fara rasuwa yayi. Bil hakika wannan camfi ne da bai da alaka da addini. Rayuwar kowa na hannun Allah subhanahu wata'ala. Rasuwar mijinta na farko bai da alaka da rasuwar miji na biyu. Rasuwar miji na biyu bai da alaka da rasuwar miji na nawa? Na uku. In a zamanin sahabbai ne, su ba sa tsoron mutuwa a tafarkin Allah. Ummu Aiman radiyallahu anha ta yi aure, mijin ya rasu. Zaid ya zo ya aure ta. Bayan ya aure ta, ta haifa masa Usama. Allah ya ɗauki rayuwarsu a yaƙin Mu'ta. Ta ƙara aure, mijin ya rasu, sai ta yi farin jini. Saboda me? Saboda duk mazan yawanci Allah yana ba su daraja da karamar shahada, so sai ana son ta. To mu kuma yanzu a ce kai maza biyu fa ta kashe, waye ce ba ka je ta kashe? Mace ba ta kashe, Allah ne ya kaddara ajalin su yayi, ajali ne. So da haka waɗannan wasu al'amari da ba su da alaka da addini, ran kowa na hannun Allah ta'ala. Duk duniya ba mai ƙara maka sakan guda ɗaya na agogo, ba mai rage maka. Iya abin da Allah ta'ala ya rubuta shi zai faru.
Ba mutumin da ya isa ya rage maka minti 1 ko sakan 1 a duniya. Me dalili? Saboda ajalin ne. Law sabara alqatilu lamata almaqtul. Lokacin da Allah ya sa wa kowa shine, in mai kisa yayi haƙuri, wanda zai kashe zai mutu. Ba mutumin da ya isa a canja ajalinsa. Ajalin yana tsaye, ba wanda zai iya canjawa. Shi yasa in kana mai imani, mutuwa ba za ta baka tsoro ba. Saboda me? Saboda ajalinka menene? A wurin Allah ta'ala yake. Idan ajalin nan yayi, ba wanda zai kara, babu wanda zai rage. Ba ita mutuwa ce abun tsoro ba, asalin ma abun tsoron me za a tarar bayan an mutu. Inda mutum iya da yaƙini yanzu yana mutuwa zai je aljanna, akwai mai tsoron mutuwa? Ita duniyar me abun sha'awa a cikinta? Menene abun sha'awa a duniyar nan a yanzu? Yanzu duba kawai wannan COVID-19 ne, abin da ba a gani ya zo duk ya rikita duniya, ya gurfanar da duniya akan gwiwoyinta, ba mai ganinsa. Jirage sun daina tashi, ƙasashe da dama an kulle shaguna, an kulle ofisoshi, an kulle kaza kaza. Ai wanda yake na maka ita duniyar ba komai ba ne. Abinda ba a ganin sa Allah ta'ala ya zo ya ruɗe duniya da shi gaba ɗaya. Yanzu ka duba mun samu kanmu a cikin jarabawan wanke hannu. Saɗi saɗa ka wanke hannu, kai ba abinci zaka ci ba, ba haka kawai kai ta wanke hannu, kuma sai ka wanke, kuma ka wanke ma baka nutsu ba, kuma an sa wa juna zargin juna, kowa ka gamu da shi baka tabbatar da ya yake ciki ba. Duka menene? Duka wani kana maka duniyar ba wani abu ba ne. Za ka shiga aljanna ka samu COVID-19? Ba zai yi ka same shi a ciki ba. A nan duniya zai kare. Duniyar nan dukkanin ta auren Allah ba ta kai fukukin sauro ba. Dukkanin duniya ba ta kai fuka-fukin sauro daraja ba a wurin Allah ta'ala. Yanzu wanda yanzu arama ya same ka, ko ka samu arama ka ce arama zan ma kyauta mun tashi, ce na gode. Ana da sai ka ce ba shi wani abu, ka ce me, sai ka ce fuka-fukin sauro ne. Ai ya zama isgili mutum ya ma kyautar fukukin sauro. To annabi ya ce ai duniyar dukkanin ta ba ta kai fukukin sauro ba a wurin Allah ta'ala. So me a cikin ta? So shi yasa ka'ida mata ba a hana su yin wannan ado din, kuma ba sa iya kashe maza, ajali ne. In ka ga wata mace mijinta ya rasu kana ƙauna, kar ka bata imaninka. In dai ta yi addinin ta yayin kana so ka aure ta. In Allah ta'ala wannan aurenta ko rashin aurenta ba zai ƙara maka minti 1 ba, ba zai rage maka minti 1 ba. In ita ka aura ba zai ƙara ba zai rage ba. In wata ne ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Duka menene wannan? Wannan auren Allah ta'ala kaɗai yake. Wannan shine imani. Amma in kana da cikakken imani, kana bin Allah, ka fahimci tauhidi, kana da aƙida, ta yaya za a yi kai zaton wata mace na iya kashe ana rayarwa? Babu wanda zai iya maka wannan. Allah ta'ala kaɗai yake da ikon ya ɗauki rayuwa, kuma shi yake da ikon ya barka a rayu a duniya ka rayu. Mafhum? Tayyib. Wallahu Allah bima ta'maluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun. Kalmar khabirun shine al'alim bi butunil umur. Allah ya san butun, wato sirrin al'amura, duk abin da yake ɓoye ba watsin da al'amura Allah ta'ala ya sani. So wanda yake bayyana maka, idan Allah ya san abin da ya ɓoye, to ashe abin da ya bayyana kuma daman ba a ma magana kenan. Allah ta'ala mai ilimi ne. So da haka wanda ya gama ce yana son ta gama idda sai ya aura. Mata masu taƙaba an ba su iko su ci gaba da yin adon su gwargwadon yadda shari'a ta ba da dama. Adonta a cikin gida daban, in za ta fita asibiti daban, idan kuma za ta zauna da wani bazawarin da ke son ta da aure shiganta daban. A nan an amince ta yi ado, ta yi fanti-fanti. Da idan ya zo aka ce to kaza kaza, shekara mai zuwa, ya ce to a dai haƙuri din an sha ruwa din dai tun daga bayanan da malamai suka yi, wannan ya halatta. Shi kuma ba a ce ya faɗa ba in bai shirya ba, sai ya haƙuri in bai shirya ba, ya haƙuri yadda aka faɗa, ya kuma yi addu'a ya istikhara. In ya ba Allah zaɓi to kuma zai zo da sauƙi. Kada baka shirya ba ka sa a je a yi kuma abin ya zama damuwa. Allah ta'ala ya sauwaƙe mana rayuwa. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma cikin abun da arrabtum bihi kuka bijirar da shi, min khidbatin nisa, na neman auren mata, aw aknantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye a kawunan ku a cikin zukatanku kenan. Alima Allahu, Allah ya sani, annakum, lalle ku, satadhkuruna hunna, za ku riƙa ambatan su, walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kada ku je ku musu alkawarin aure, illa an taqulu, sai dai ku faɗi ƙaulan magana ma'arufa mai kyau mai kyau. Wala ta'azimu, kada ku tashi haikan dan mai uqdatan nika, kulla aure, hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai mace ta kammala iddanta ko ta kabanta. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, ya alamu, ya san, ma fi anfusikum, abun da kuka ɓoye a rayukanku, fa hadaruhu, to ku kiyaye shi. Shi Allah subhanahu wata'ala yana muku kashedi, ku kiyaye shi. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, halimun, mai haƙurin jinkirin ukuba ne zuwa ga lokacin da ya so. Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, ai la isma alaikum, babu zunubi, fi ma cikin abin da arrabtum bihi, kuka bijiro da shi na neman auren matan da suke idda. Wannan aya tana bayyana mana ne cewa Allah ta'ala ya san psychology mu na fitan hankali, shi ya halice mu. Allah ta'ala ya san mu fiye da yadda muka san kanmu. Yana bayyana ɗabi'un maza ne idan sun ga abin da suke so, ko da ku an hana su auren abun a lokacin. In namiji ya ga mace ko tana ta kaba ko tana idda, in yana da sha'awa ko yana buƙatan ya aura, baya iya ɓoyewa. Allah ce yawanci ba ka iya yi, sai kun yi wasu ɗabi'un da duk wanda ya nutsu zai gane cewa kuna nufin wani abu. To shine sai Allah ya bayyana psychology mu, ya bayyana haƙiƙanin ɗabi'un mu, kuma sai ya gaya mana yaya za mu yi saboda kada mu wuce gona da iri mu nemi aure a lokacin da yake haramun a neme shi. Allah ta'ala ya ce babu laifi gare ku fi ba cikin abin da arrabtum bihi, kuka bijiro da shi ko kuka bijirar da shi, min khitbatin nisa, a wurin neman aure. Ka'ida idan ka ga mace kana so zaka aura, tana ta kaba ko kuma tana idda, malamai suka ce nema kala biyu ne: akwai at-tasrih, akwai at-ta'rid. At-tasrih shine kawai ka ga mace ka ce kana son wanta, ka kira sunanta, Jummai, na'am, kana son ta, sai ka gaya mata haka. To wannan shine at-tasrih, shine kuma wanda a fili yake. At-ta'rid kuma shine ka dan jefa wata magana, duk mai hankali zai iya gane me kake yi, amma dai magana tana ɗaukan, tana da harshen damo, za ta yi ɗaukan abu da ka ganta ka ce ba namijin da zai ga wannan ya ce baya buƙata, shikenan sai ka wuce ka yi murmushi. Faɗan wannan da kai aika turo ni sako, ba wanda zai ce baya so. Misali ka faɗi haka, to shine ake cewa at-ta'rid. To Allah ya halatar da arrattum bihi min khidbatin nisa, za ku iya ta'aridi a cikin waɗanda suke idda, amma nan kala biyu ne. Matar da miji ya mata shika uku, an yi ɗaya an kammala, an yi biyu an kammala, an yi uku babu kome har sai ta ƙara aure, ya halatta ka yi ta'aridi gabanin ta gama idda, amma ba za ka yi mai ba tasirihi ba. Duk da menene? Duk da cewa ya sake ta, sai dai ka yi shi a haka saboda tana cin wata ibada ce da ba za ta ba ta ikon yin abin da kake so ba. Haka matar da mijinta ya rasu, ya halatta ka yi me? Ka yi ɗan ta'aridi, ka yaba, ka yaba, yaba na kala kala ne ta'aridi. Ibn Abbas ya ce in ka kalle ta misali sai ka ce innaki la jamila ko innaki la hasana, ya ce kina da kyau ko kina da fasali, ya ce ya halatta ka ba da. Mujahid rahimahullah ya ce kana iya kallon ta ka ce mithluki yarghabu fiki ar-rijal, maza suna son irinki, misali faɗi haka. Ko kuma ka faɗi magana, Ibn Usaymin rahimahullah sai ka ce, ko ka ce inni fi mithliki la raghibun, ni a cikin irin ku muna son irin ku sosai, sai ka faɗa a wuce. Ko kuma ka ce ana cikin takaba ko eh to yaushe za a kammala, ina ga ya kai wata 2 da rabi, to Allah ya sa a kammala lafiya din ne insha Allah ta'ala, sai an kammala ai za mu ji labari, sai ka faɗa ka wuce. To shine ta'aridi, wato shine kaman implicit, kar kai explicit. To amma shi wannan din ma ga wanda miji shi kaɗai take idda ko na biyu take idda, bai halatta kai wannan din ba ma. Saboda me? Saboda a lokacin tana ƙarƙashin igiyar aurensa, ya sake, amma an ɗan bashi wani period ne je sake tunani ko zai dawo ko ba zai dawo ba. To wannan period da take idda din, Tunda shika ɗaya ne ko biyu, baya halatta ko jirwaye da kamar wankan ka yi.
Na'am.
Shi ta'aridi shi ake cewa jirwaye da kamar wanka. Ba a yi wa wanda aka mata shika ɗaya ko biyu matuƙar tana idda har sai ta kammala. Tana kammala, in ka ga dama washe gari sai ka dira. In shi ma ya zo sai ka da za ka yi maganinsa, daman waye ce yi, sai ka ya mutsa shi.
Na'am.
Shari'a ta baka dama. To shine aka ce arrabtum bihi, abin da kuka bijiro da shi, min khitbatin nisa, na neman aure. Khitba shine dan hira da ake yi, ka dan jefa magana ka kana so, shine ka jefa mata. Au aknantum fi anfusikum. Kaga na farko Allah ta'ala ce ba laifi ku jefa, shine za mu iya yin ta'aridi, jirwaye da kamar wanka, amma ba dama mu yi magana kai tsaye. Na biyu sai ya ce au aknantum fi anfusikum, sannan babu laifi cin abin da kuka ɓoye akan kawunan ku.
Na'am.
Kamar me kenan? Shine mutum ya gani yana so, amma tana idda ba zai faɗa ba, wannan ba laifi ba ne. Shine ya yi kamu, yana nan iya jira, yana ta ce wata 2 da kwana 15 ko ya to yanzu saura wata 1 da kwana 19, gobe saura wata 1 da kwana, in ma ka ga dama ka yi kalanda gefen gadonka ka yi ta cikin ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Na'am.
To shine au aknantum fi anfusikum, abin da kuka ɓoye, akhfaytum fi anfusikum, babu laifi.
Na'am. Na'am.
Kana son baka faɗa ba, to son da kake tana idda, mijin ya rasu, baka faɗa ba laifi ba ne, shi ma halal ne.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Shine yana ya halatta kana son, amma faɗan ne aka haramta maka.
Na'am.
Ba laifi dai ka aika gaisuwa, a je a gaishe ta, a ce muna nan muna ta mata addu'a, Allah ta'ala ya sa ta gama lafiya.
Na'am.
Duka baka ce kana so ba. Sai na uku, alimallahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya ce ya sani satadhkurunahunna, za ku gagara haƙuri wata ran ku gaya ma wasu na kusa da ku.
Na'am.
Sai ka shine sai mutum ya samu abokinsa, ka san kowa ne ya rasu, ai Allah ta'ala ya ji kansa, wallahi Allah ya gafarta masa, ka san iyalinsa tana gida, eh, yar gidan Alhaji wane, yar gidan malam wane, haka ne. Ya dai mutum, me kake nufi ne? Ana dai ba halayenta, ka san ta yi haddar Qur'ani, kuma ita ka san kaza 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 ne, sai fara yabo. To shi ma wannan kana ko tana idda ka yi wa abokinka taɗi ko na kusa da kai, duka ba laifi ba ne.
Na'am.
Shi ne satadhkuruna hunna, Allah ya ce ya san za ku riƙa yin wannan, za ku riƙa ɗan ambato ɗin. Ba zai iya haƙuri ba, saboda namiji haka yake. In ya ga abun yana so, shi yasa in kana neman aure duk da marmarin kawai ka ɓoye iyalinka a gida, yaudarar kanka ke ta gane.
Na'am. Na'am.
Ka fita experience, ka fita wayo, kana farawa wallahi za ta gane. Kuma akwai da suke gane ku ba mutane ne ba sa gane. Daga ta ga ka fara magana waya ƙasa ƙasa, assalamu alaikum, aure ke so, kai kana ga bata gane, wallahi ta gane. Ai su mata Allah musu wata irin fasaha da basira gane mai so ya ƙara aure.
Na'am.
Za ka iya ɓoye mata kuɗi ka samu bata gane ba, amma kar ka ce wai za ka ɓoye neman aure bata gane ba. A'a, za ka gama duk wasan ɓoye ɓoyenka, kuma wallahi wani abu ma ta sani, ta fi ka sani, kai ne baka sani ba. Kuma ba sa wasa da sharing information akan neman aure. Wata ko za ta ga ka ɗan wanke hular ka kaji wuri, sai ta kira, ha wane ne, eh, ku nemi mana numbar matarsa. Saboda akwai su da ƴan uwantaka na sharing labarin ƙara aure, sai ta kira gidanka ta faɗa, kai baka sani ba. Kuma kuskuren shine a ce Ustaz mun ji za ka ƙara, kashe ni ƙarya ake, ni kuma ta faɗa ba. To in har za ka ƙara kuma kar ka ce ƙarya ake maka.
Na'am.
To akwai dai wata magana mai kama da haka, amma mu yi ta addu'a, alheri ne Allah ya kaddara, in ba alheri ba ne Allah ya watsa, amma kar ka ce ƙarya ne.
Na'am.
Saboda kace ƙarya ne za ka zo ka shiga wata matsala a nan gaba.
Na'am.
Kana canjawa don za ka zo ka warware kanka. Kuma in kai wasa daga nan sai ya zama gaba, in ka faɗi magana sai ta ƙi yadda, saboda kai ka sunnanta a baya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce satadhkuruna hunna, za ku riƙa ambatan su. Shi yasa in ta gane ka to kai da sauƙi, za ta gane ka da yawan waya ƙasa ƙasa, ko na biyun yan boko ne sai ya canja zamiri. Idan yana wayar inda abokinsa ne zai haka kace eh kaza kaza kace kace, inda mace ne okay yes you told me, you told me, yes you told me, sai ya riƙa you you you, saboda you da namiji da mace duka you ne. To tana jin you you you, ta san me kake yi. Dan inda da wani gardi kake ko wani allaji ko injiniya, take zaka ja kai kana ina injiniya ka zo mana, amma da ka ce you ta gane. Ko ta ga kana ɓoye wayar ka fiye da yadda ka damu da ranka, kai ta ɓoye ɓoye da waya da password, wata password ɗin kai kanka sai ka zauna ka saka. Tana gani ban ɗaki ka shiga da waya, sallah sai ka riƙe waya, ina waya ta, ina waya ta, za ta gane to akwai abin da ake ɓoyewa.
Na'am.
Ko ta ganka kana yawan ɗan yin wanka kana fita, ba abin da ka saba ba, ka ɗan canja ka ɗan fita, sai ta ce to ta gane. Suna da su yadda kake da psychology neman haka suke da psychology gano ka. Yasa Allah ya ce walakin la tuwa'iduhunna, alima Allahu annakum satadhkurunahunna.
Allah ya san za ku riƙa ambato, walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran. La tuwa'iduhunna sirran, Ibn Abbas ya ce nikahan. Shine walakin la tuwa'iduhunna nikahan, sai dai koda kuna labarin kuna jirwaye da kamar wanka, kada ku yi alkawarin aure da su a lokacin, bai halatta ba. Dan me? Dan tana cikin idda, ba a alkawarin aure. Illa kawai sai dai an taqulu, ku faɗi ƙaulan ma'arufa, magana mai kyau. Shine irin wannan jirwaye da kamar wanka. In ka ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, sirran zai zama maf'ul na biyu ne. Tuwa'iduhunna shine na farko, sirran sai a ɗauke shi a na biyu. Wasu sukan fassara sirran da hal ne, ya zo a matsayin hal. Wasu malamai sukan fassara sirran ɗin sai ya zama maf'ulul mutlaq, sai a ce walakin la tuwa'iduhunna wa'adan sirran, shine kar ku musu alkawari na sirri. Saboda wani zai ce ni dai ban ci gaya mutane ina so ba, sai mata text, amma dai kin gama ina so, to nan ma bai halatta ba. Allah ta'ala ya ce kada ku yi, illa kawai sai dai an taqulu, ku faɗi ƙaulan ma'arufa, magana wacce take mai kyau. Yin magana mai kyau halal ne. Ka gani kana so ka gaishe ta, ka ga kaninta lafiya da Allah, in ka je ka ce wancan ina gaishe ta, ko muna a wannan Ramadan muna mata addu'a na alheri, Allah ta'ala ya taimake ta, to wannan duka yayi. Amma kar ku bayyana. Shine walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Kaga ai wannan ke bayyana Allah ta'ala yana bayyana psychology mu ne iyaka, saboda ɗabi'un maza ne. Na ga wani mai mata biyu tun a cikin masu recording yana ta murmushi. To haka matan suke ganewa. Wala ta'azimu uqdatan nikah. Kalmar azama shine kayi yunkurin yin aikata wani abun da baka kokwanton yin sa. Misali mai kyau shine kai alwala zaka shiga masallaci kai sallah, ko kana alwala zaka yi sallah, ko an ajiye abun buɗe baki kana jira a kira sallah. To kaga wannan shine azama, abin da baka kokwanto. Amma ka ɗauki mota kana tunanin na je gwarin fa ne ko kuma na wuce waje kaza, na je in je ne ko, to bai zama azama ba. Shi azama abin da kai yunkurin yin sa baka da tunani kishiyarsa, kawai shi din zaka yi. To Allah ta'ala ce kada ku yi yunkurin yin auren wanda ba ku da wani tunani na kulla aure hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai mace ta kammala iddarta. Wannan yake bayyana neman aure a cikin idda haramun ne, don Allah ya ce kada ku kuskura ku yi wannan a halin idda. Shi yasa aka tambayi kaban Imam Ibn Qudama rahimahullah cikin Almughni cewa wata mace ce bata sani ba cewa bata kammala idda ba, sai ta je ta yi aure, har ma ta yi auren, kuma wani ne ta suka yi aure, kamar yadda yake cikin Almughni mujalladi na juz'i na 8 shafi na 111. Ya yi magana mai tsawo a kai tun ma daga shafi na 99 zuwa na 144. Ya yi maganganu masu yawa akan neman auren mace na idda. In mutum har ya yi aure mace bata kammala idda ba, ko an yi auren, auren ya ɓaci. Hujjarsa shine wala ta'azimu uqdatan nikah. Wannan hujja ce mai ƙarfi, don ladin nan nahiya ce. Kada ku kuskura ku yi yunkurin ɗaura aure har sai an kammala idda. In ba a kammala ba, kada ya auren. So in an yi auren, auren ya ɓaci gaba ɗaya, babu shi. To kaddara kuma an gane daga baya, to sai a tsaye da su. Sai aka tambayi Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, haka an tambayi Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiyya a cikin fatawoyinsu mujalladi na 13 namba na 123 akan mutumin da kuma ya ɗaura auren da ita a cikin idda, bayan an ɓata gaba na ɓata har sun aihu, maybe 'ya'ya biyu ko uku. 'Ya'yan nawaye? Suka ce saboda shubuhar an riga an ɗaura auren da shi, duk da fasid ne, za a bar masa 'ya'yan amma za a raba auren. Ita wannan iddar ba a yafe da sai ta koma ta yi ta. Me dalili? Don ta fara mijinta ya sake ta bata kammala idda ba kuma ta yi me? Ta yi aure. Dole sai ta kammala. Misali jini uku ne, sai ta yi jini ɗaya ko biyu sai ta yi aure, to nan dole sai ta kammala, ba za a yafe mata ba. Auren dole a bata shi kuma sai ta yi idda. In akwai 'ya'yan, an yi kuskure a auren, amma za a bar masa 'ya'yan saboda akwai shubuhar an riga an ɗaura auren. Ko da akwai matsala cikin da an ɗaura, to 'ya'yansa ne. Maganar kuma in ta sake idda ɗin zai iya ƙara aurenta ko ba zai iya ƙara aurenta ba, wannan akwai fatawa guda biyu manya-manya na malamai na masaba. Wasu suna ganin kai tsaye haramun ne har abada ya aure ta, amma a magana mafi inganci, idan ka duba fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya da fatawa ta Bin Baz rahmatullahi alai, Mujalladi na 22, namba na 382, da mujalladi na 13, namba na 383, za mu ga ya amsa tambaya akan wannan matsala cewa in har sun tuba zuwa ga Allah ana iya ɗaura musu wani aure. So da haka ala ayi halin, yunkurin ɗaura aure a fara yarjejeniyar aure a cikin halin idda haramun ne. Wala ta'azimu uqdatan nikah hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai an kammala wannan idda da. Sai mu dakata a nan, gobe sai mu tashi akan wa alamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.